Mahaifiyata lokaci ya ja. Ta ce wallahi malam, ina zuwa sai na tarar da bokan nan yana lalata da mahaifiyata a gabanta. A gabanta ta gani, ita take gaya mu. Ta ce malam, kiriki na ga boka akan mahaifiyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mutuwar zuciya ne haka? Asirin wata mata ya tonu bayan da 'ya'yanta suka kama ta tana lalata da wani boka a ɗaki. Asirin nata ya tonu ne bayan da bokan ya ce wa matar ta kawo 'yarta ya kwanta da ita. Bayan da aka kawo ta ƙi amincewa da hakan, ya sa bokan ya koma kan mahaifiyarta. Tun farko dai matar ta ja yarinyarta zuwa wajen bokan kamar yadda yarinyar ta bayyana. Yarinyar ta ce mahaifiyarta ta kai ta wajen bokan a wani ƙauye, inda bokan ya buƙaci yarinyar ta sha ruwa sannan kuma ta shafa magani. Yarinyar ta ƙi yarda da buƙatar bokan, daga nan mahaifiyarta ta ce za ta tsine mata idan ba ta yarda ta bi abin da bokan yake faɗa ba. Daga nan sai mahaifiyarta da bokan suka koro ta waje. Bayan ɗan ƙanƙanin lokaci ta koma ta gano, saboda ta san mahaifiyarta tana a ciki. Ko da za ta leƙa sai ta ga mahaifiyarta tare da bokan nan suna aikata lalata.
Tambaya. Amma ni da kai nake so in yi wa tambayar. Na ce bismillah. Muka koma gefe, sai ta ce da ni, malam, ya halatta na dinga zuwa ina gaishe da mahaifiyata? Duk wanda aka yi wannan tambayar zai yi wani jim haka, kamar yaya mahaifiyarki ki tambaye ni ya halatta ki je ki gaishe da ita? Na ce wannan wace irin tambaya ce? Ta ce eh malam, ina da dalili. Na ce me yasa kika faɗa haka? Ta ce malam, wata rana ina gidan mijina. Ta ce mu biyu ne a gurin mijinmu. Ita waccan uwar gida tana da 'ya'ya uku, ni kuma shekara ta 3 Allah bai bani haihuwa ba. Sai mahaifiyata ta zo gidanmu, muna tare ni da mijina. Sai take faɗa wa mijina, da Allah ka bani dama, ‘'yata za ta raka ni unguwa wani gari, za mu je ziyara. Mijina ya ce to ba komai, ku tafi mana. Ta ce muka taho muka zo gidanmu. Da muka zo gidanmu, ga mahaifina ga ta. Mahaifina ya tambaye ni, ina za ku je? Ta ce ai umma ce ta ce in zo mu tafi. Mahaifiyarta ta gaya mahaifin cewa ai za mu je unguwa ne ziyara. Ta ce to ya ce shikenan, suka tafi. Ta ce malam, muka tafi a mota, muka je wani ƙauye. Da muka je ƙauyen sai na ga mun hau babur, mashina, muka shiga cikin irin rigage cikin ƙauyuka inda za ka ga gida can ɗaya, can ɗaya, can ɗaya. Ta ce muka je muka shiga wani gida. Muna zuwa gidan kawai sai jikina ya bani wannan mutumin boka ne, in ji ita yar. Ta ce mahaifiyata muka je muka zauna, wannan bokan suka gaisa shi da mahaifiyata, sai ya kawo ruwa sai ya bani. Ta ce malam, sai na sha. Da na sha sai na ji kaina yana juyawa, in ji ita yar. Ya ce malam, sai ƙara ɗauko wani abu haka sai bani, ya ce in shafa. Sai na ce a ba zan shafa ba. Sai ya ce wa da mahaifiyata, ke yanzu kin san yarki mutuniyar banza ce ke kawo min ita? Na ce ta yi, ta ce ba za ta yi ba, za ki kawo min irin wannan yarinyar? Me yasa ke kawo min ita? To ta fita ta bani guri in ba za ta yi ba. Sai ta ce sai mahaifiyata ta ce in karɓa in shafa, in ban shafa ba za ta tsine min albarka. Ta ce sai na karɓa na shafa, sai na ji kaina ya ɗau wani irin ciwo da zafi. Ta ce muna zaune sai ya ƙara kawo wani ruwa bani, ya ce in shafa a fuskata. Sai na ce wallahi ba zan shafa ba. Mahaifiyata ta ce zan tsine miki. Ta ce sai dai ki tsine mu. Ya ce to ta fita ta ba mu guri in ba za ta yi ba. Suka koro ni. Ta ce malam, na fito, na zo na zauna a waje ina jira wajen minti 30, na ji shiru. Ni mahaifiyata tana tare da bokan nan. Ta ce malam, har na fara bacci na gaji, sai na koma ciki in gaya mahaifiyata lokaci ya ga. Ta ce wallahi malam, ina zuwa sai na tarar da bokan nan yana lalata da mahaifiyata a gabanta. A gabanta ta gani, ita take gaya mu. Ta ce malam, kiriki na ga boka akan mahaifiyata. Daga wannan lokacin shikenan sai ta faɗi kawai, sai ta ga an kawo ta asibiti, bata san me ya faru ba, bata san me ya faru ba. Wannan mahaifiyarta fa. To shine abin yake damunta tun daga lokacin, shekara 1 kenan bata ƙara zuwa gurinta ba. To shine dalilin tambayarta, ya halatta ta je ta gaishe.